Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Zahra kashi na 35. Wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta ta ɗauki nauyin muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kusan awa 2 kenan da Muhammad ya yi bacci, har yanzu ba ta yi bacci ba. Shi kan Mustapha ya saba da wannan rashin baccin nashi na dare. Don haka yana nan a zaune yana ta tunani kala-kala. Wayar shi ce ta yi vibrating yayin da ya duba kiran. Gani na ya ɗan rintsa idanu sannan ya buɗe yana amsawa. Ji na ce, "Lafiya ƙalau nake diya. Gashi nan yana bacci. Jikin nashi akwai sauƙi sosai, alhamdulillah." Ya ɗan yi shiru yana sauraron ta sannan ya ce, "Yes, kar ki damu, idan na dawo insha Allah." Murmushi ya ce, "Thank you very much, take care, bye." Ko da ya gama wayar gani na yi Zahra tana ta juyi. Da alama ba bacci take yi ba, kuma da alama ta ji wayar da yake yi. Bata ankara ba ta ji ya ce, "Me yake damun ki, are you okay?" Zuciyarta kuwa sai da ta buga saboda bata yi tunanin zai mata magana ba. Ta kula yadda ya zo gaba ɗaya yana share ta ne. Muryar ta ƙasa-ƙasa ta ce, "Abubuwa da yawa ba daɗi." Daga nan ya ji ta fara shekar kuka wanda ya tada mishi da hankali. Jita ya ce, "Ki haƙuri, ki daina kuka, komai zai zama lafiya insha Allah." Ta ce, "Ta yaya kake tunanin zan yarda da kai? Ta yaya kake tunanin za ka gaya min wata magana da zan sake yarda? Ina dai fatan haka. Ya kamata ka bar ni na huta, don Allah kai ma ka yi bacci. Ki bacci dai kin je." Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba zan iya ba. Na yi ƙoƙarin na yi tun awoyin da suka wuce amma na kasa." Sosai ta ba shi tausayi, ya sani sarai abubuwan da suke faruwa a rayuwarta sun yi mata yawa. Gaba ɗaya. Ta ma yi ƙoƙari a wannan yanayi, a wannan lokacin ma gani yake kamar ta fi shi ƙarfin hali. Ajiyar zuciya ya saki sannan ya ce, "Ki dinga karanta bismillah a koda yaushe. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu. Gaba ɗaya dai haka ya kamata ki dinga karantawa, za ki ji lafiya." Ai kuwa nan da nan ta dinga maimaito addu'ar, sannan ya ƙara mata da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka har bacci ya kwashe ta. Jin alamar ta yi bacci ne ya saki ajiyar zuciya yayin da ya ci gaba da tunani kala-kala. Gab da asuba ne baccin ya ɗan ɗauke Mustapha, kamar a mafarki suka ji kakarin tari babu kakkautawa. A razane dukansu suka farka yayin da suka hango shi a kan gadon shi riƙe da wuyan shi yana ta faman tari. Ko da suka matsa kusa da shi suka ce, sai ya ce, "Don Allah dukanku ku yafe min." Daga nan ya juya musu baya yayin da ya fara faɗin kalmar shahada. Ba su ankara ba suka ga ƙarar EKG running flat gaba ɗaya. Zahra wacce ta fara kuka hawa kan gadon ta yi yayin da take girgiza shi ta ce, "Yaya, me yasa ka danne hannunka mai ciwo?" Mustapha wanda ya kasa motsi babu abin da yake faɗi sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jin salatin ya yi yawa ne ta yi saurin juyawa ta kalle shi ta ce, "Baby, me ya same shi?" Likitoci ne suka shigo ɗakin da sauri dalilin EKG machine ɗin da yake ta alamar signal da matsala. Ɗaya daga cikin likitocin ne saurin janye Zahra yayin da ya ce, "Mustapha, ka riƙe ta." Mustapha wanda jikin shi yake a sanyaye, Zahra ta maƙale a jikin shi tana kuka yayin da take tambayar shi me yake faruwa ne. Ya ƙi ya faɗi wani abu, ya suma ne ko yaya? Bata ankara bata ga likitoci suna ƙoƙarin reviving heart ɗin shi. Wanda kuwa bayan wasu 'yan sun gwada sau biyar ne suka yi giving up.
Abin da Zahra ta ji a bakin ɗaya daga cikin likitocin ne ya firgita ta matuƙa. Lokacin shi ya yi, numfashinta ne ya ɗauke yayin da ta tafi za ta faɗi, wanda Mustapha ya saurin riƙe ta. Da sauri likitocin suka koma kanta yayin da aka yi emergency da ita. Shi kuwa Mustapha yana nan tsaye jiki a sanyaye kamar wani gunki, yayin da yake kallon Muhammad kwance babu rai. Dr. Albert ne ya dafa kafadar shi sannan ya ce, "Ka yi haƙuri." Ya bi bayan sauran likitocin. Muhammad ya rasu, yanzu shi kenan. Ganin nurses ɗin suna ƙoƙarin rufe shi da sheet ne. Da wannan bedsheet ɗin ne ya yi ya saurin faɗa, "Ku dakata." Daga nan ya nufi wurin Muhammad da sauri ya tallafa fuskar shi wanda tuni jikin shi ya saki ya ce, "Ɗan uwa, ka tashi daga baccin nan, na roƙonka. Kaga mutanen nan sun yi declaring ɗinka cewa wai ka mutu. Ba zan yadda ka mutu ba. Don Allah ina buƙatar ka a rayuwarka. A rayuwata gaba ɗaya." Rungume shi ya ce, "Ka tuna abin da kake faɗi min mana tun muna yara. Ko da yaushe za ka tsaya a bayana, ba wanda ya isa ya taɓa ni. Don Allah ka tashi." Gani ne wasu daga cikin likitocin sun dawo yayin da na ji ɗaya daga cikinsu ya ce, "Please ka kira family." Da ƙyar suka ɓamɓare Mustapha daga jikin Muhammad suka janye shi, sannan suka fitar da shi yayin da yake ta surutai kala-kala. Har wannan lokacin kuwa ban ga wani ƙwaya hawaye ya faɗo a idanuwan shi ba, gaba ɗaya abin ya yi mai yawa. Dama kuma haka ne, kowane rai sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Moha ya tafi. A wannan safiyar hankula sun tashi, zuciyoyi sun yi sanyi yayin da suke ta juyayin rashin Muhammad. Tabbas duniya wuri ne na wucewa ba na wanzuwa ba. Gidan wucewa ne zuwa gidan tabbatuwa, sannan babu wani wanda ya isa ya ƙi tafiya. Babu shakka mutuwa riga ce wadda ba ta taɓa fita. Da kiranka ya zo dole ka saka ta, domin kuwa fatar jiki ce da ba a iya rage ta a jefar. Kowane mutum yana da ƙarshe mai zaƙi ko kuma mai ɗaci. Mutuwa ta tafi da Muhammad ta bar mu da juyayi. Gaba ɗayansu tun suna kuka da hawaye har hawayen ya kafe musu. Wajejen ƙarfe 7 na safe aka shirya Muhammad aka yi mishi sallah. Mustapha kuwa har wannan lokacin bai yi kuka ba. Alama gaba ɗaya har yanzu bai gama dawowa cikin hayyacin shi ba. An kira Momi, Anti Fadila da Anti sun je sun yi mishi addu'a, wanda kuwa sai riƙe su aka yi aka fitar da su, domin kuwa Fadila ma su ma ta yi yayin da ƙafafuwan Momi suka kasa ɗaukar ta. Dadi Fafazin da abokanan shi su ma sun yi mishi nasu addu'a. A lokacin da Mustapha ya fara mishi addu'a kuwa sosai jikin mutane sanyi. Daga jin yadda yake karanta addu'o'in kuwa ka san akwai shakuwa ta musamman a tsakaninsu. Yawancin mutane sai da suka zubar da hawaye domin kuwa sun tausaya matuƙa. Har su Papa sai da suka zubar da hawaye saboda abin abin tausayi ne. Haka aka ɗauki Muhammad aka kai shi gidan shi na gaskiya. Mustapha dai ganin kowa ya juya yayin da aka bar Muhammad a cikin rami, sai kan shi ya mishi wani mugun nauyi yayin da ya kasa ɗaga ƙafar shi. Wasu an ba suka gan shi ya zame ya faɗi sumamme a nan maƙabarta. Ai kuwa nan da nan aka ɗauko shi aka yi asibiti da shi. Mutuwar Muhammad ta girgiza su, duk wanda ka gani ƙarfin hali kawai yake yi, amma sosai tafiyar shi ta taɓa rayuwarsu. Fadila ma hatta ɗan jaririnta sai da ya san akwai matsala, domin kuwa sai an sa ta a gaba take shayar da shi, gaba ɗaya hankalinta baya tare da ita. Momi kuwa addu'o'inta ta dinga yi su suka dinga sanyaya mata zuciya, amma duk da haka tana zaune za ka ga hawaye suna bin fuskarta. Mustapha dai sai da aka yi mishi ƙarin ruwa, ko da ya da hayyacin shi kuwa kuka ya dinga yi da alama sai a wannan lokaci ne Ya tabbatar lallai Muhammad ya tafi. Al'amarin mai gayya mai aiki kuwa, Zahra duk ta bi ta jigata. Jaririyar cikinta ma ta sha wahala. A lokacin da ta farfaɗo ne Dr. Halima ta ba da shawarar a yi mata CS a ciro jaririyar don kar a samu matsala. Ai kuwa a ranar da Muhammad ya cika kwana 2 da rasuwa aka yi ma Zahra CS, aka ciro 'yar jaririyar ta kyakkyawa farasol da ita. An yi mata huɗuba da sunan mahaifiyar Zahra da Muhammad, wato Aisha, amma aka rufe sunan da Yasmin. Wannan yarinya da ya tare soyayya, domin kuwa gaba ɗaya sanda ake yi wa Muhammad ne dawo kanta. Sai da Zahra ta yi sati 2 asibiti sannan aka sallame su. Zahra da ya kullum tana cikin kuka, lallashinta ake amma a banza. A duk lokacin da ta kalli Yasmin kuwa Muhammad ne yake dawo mata. Sosai take fatan yana nan gaba ɗaya da abin komai ya canja. Da hakan ba zai yiwu ba domin kuwa ya riga ya yi nisa. Wani lokacin haka za su ji tana ta hira da Yasmin ɗin inda take ba ta labarin mahaifinta. Wani lokacin kuwa ta sa ta a gaba ta yi ta rusa kuka tana faɗin. Ta yi haƙuri, mahaifinta ya riga ya tafi, Ya bar su da soyayyar shi. Hankulan su Fafa ya tashi ganin yadda duk ta bi ta lalace sosai, aka duƙufa wajen addu'o'i a kanta tare da sanya ta a gaba ana yi mata nasiha. Cikin ikon Allah kuwa suka yi tasiri a kanta nasihohin, wanda kuwa cikin ɗan lokaci ta fara samun nutsuwa, amma duk da hakan a kullum za ka ganta ta yi shiru tana tunani. Mustapha ma kan dole ya rungumi ƙaddara, a koda yaushe yana ɗakin shi yana tuno rayuwarsu tare da abubuwan da ya yi mishi, wanda kuwa ba zai taɓa mantawa ba. A da kuwa Muhammad yana shanta sosai. Muna yi mishi kyakkyawar zato domin kuwa mutum ne na ƙwarai, fatan mu Allah ya kyautata tamu ƙarshen idan ta zo, amin summa amin. A yau wata ɗaya kenan da rasuwar Muhammad, zaune yake a falon Fafa riƙe da Yasmin yayin da ya kura mata idanuwa yana ta kallonta. Mustapha dai ya ƙara ramewa a kan ramar da ya yi, idan ka kalle shi za ka rantse ya yi wata da watanni a kwance yana jinya. Sosai yake son Yasmin, da alama ita ma tana son shi domin kuwa ko kuka take yi idan dai aka kawo mishi ita za ka ga ta yi shiru tana kallon shi. Tunda aka haife ta a kullum sai ya zo gidan ya ganta. Wani ikon Allah kuwa rabon shi da mahaifiyarta tun ranar da Muhammad ya rasu a lokacin da ta suma a jikin shi. Anti wacce take kallon shi ta ce, "Mustapha, yanzu gobe za ka koma Italy ɗin?" Ya ce, "Anti, na yi missing da yawa kuma ana taimun waya." Fafa ya ce, "Ai gwara ka koma kar su yi delaying ɗinka. Yanzu saura shekara 3 kenan." Ya ce, "Insha Allah Fafa." Anti ce ta ce, "Shekara 3 da tsawo Mustapha." Fafa ya ce, "Ai kamar yau da gobe ne za ki ga ya gama course ɗin shi ya dawo." Mustapha wanda yake wasa da hannun Yasmin ne ya ce, "Papa, dama ina so in tuna maka maganar da muka yi wancan satin." Murmushi Fafa ya ce, "Kar ka samu damuwa Mustapha, alkawarin da na maka yana nan, Allah ya dawo da kai lafiya." Anti ta ce amin yayin da ya ce, "Na gode sosai Fafa." Haka ya ci gaba da wasa da Yasmin yayin da suka dinga kallon shi cike da tausayawa sannan sani sarai. Soyayyar da yake yi ma iyayenta shine ya dawo kanta. Gani suka yi ya kalli agogo sannan ya ce, "Ok princess, zan tafi, zan yi missing ɗinki." Ya yi mata kiss a goshi da kumatu sannan ya miƙe. Ya nufi wajen anti ya miƙa mata ita. Fafa yana murmushi ya ce, "Ai ita ma za ta yi missing ɗinka. Da alama tana son ka Mustapha." Murmushi ya yayin da anti ta ce, "Ka yi sallama da Zahra ne ko?" Da sauri ya ce, "A anti, bar ta kawai, na san maybe tana bacci, kuma miƙa min gaisuwa ta gare ta." Haka suka yi mishi fatan alkhairi sannan ya tafi. Tsaye take a jikin windo ɗin ɗakin ta yayin da ta hango shi zai shiga motar shi. Gani ne ta kwara mishi idanuwa har ya shiga motar ya tada.
Ko da ya kai bakin gate gani ta yi ya sauke gilas ya miƙa mai gateman wani abu. Da alama dai kuɗi ne, domin kuwa gani ta gateman ɗin ya duƙa ƙasa yana godiya. Bayan ya bar gidan ne na ga ta rintsa idanuwa yayin da hawaye suka cika mata. Suka fara gangarowa daga idanuwanta. Anti ce ta shigo ɗakin riƙe da Yasmin yayin da ta ce, "Zai lafiya na ganki tsaye kina zubar da hawaye? Har yanzu baki daina kukan nan ba?" Da sauri ta goge fuskarta yayin da ta nufi wurin anti ta ce, "Babu komai." Ta karɓi Yasmin daga hannunta. Ajiyar zuciya ta saki a dalilin ƙamshin turaren Mustapha da ya bugi hancinta. A koda yaushe idan aka dawo daga Yasmin daga wajen shi za ka ji tana ƙamshin shi. Ƙamshin da take bala'in so a rayuwarta. Gani ne ta rungume Yasmin yayin da ta ji anti ta ce, "Mustapha ya ce a gaishe ki, gobe zai koma Italy idan Allah ya kai mu." Zuciyarta ce ta buga yayin da wasu hawayen suka fara gangarowa daga idanuwanta. Wannan karan dai bata goge ba sannan bata fasa zubar da su ba. Anti ce ta janyo ta ta zaunar da ita kan gado. Ta karɓi Yasmin a hannunta ta kwantar da ita sannan ta janyo ta jikinta. Ta rungume ta ta ce, "Kar ki damu Zee. Insha Allah Allah yana tare da ke, komai zai daidaita." Cikin kuka Zaira ta ce, "Ni yanzu shi kenan anti. Duk wanda suke kusa da ni sun tafi sun bar ni. Kawai gaba ɗaya har mama na ma. Farko mama ta ce ta fara tafiya sannan bebi, yanzu yaya ma ya tafi." Anti ta ce, "Ki haƙuri Zee, Allah ya ji ƙan mama da Muhammad kuma ya raya abin da suka bari. Kuma Mustapha ai har yanzu yana raye. Zai tafi ne na shekara 3 insha Allah kuma zai dawo kin ji." Zahra ta fita ta kaba tun lokacin da ta haihu kamar yadda addinin ya tsara. To amma idan ya rasu ya bar ta da juna biyu a wannan lokacin, ƙarshen takabarta shine ta sauke abin da take ɗauke da shi. Ko da kuwa ranar da ya rasu ne, misalin ya rasu ƙarfe 7 na safe, ita kuma ta haihu ƙarfe 7:10 na safiya. Shikenan ta kammala takabarta. Idan wani ya gani ya ce yana so aka ɗaura aure, aure ya ɗauru, ana karɓar gaisuwa ana ɗaurin aure. Dalili kuwa shine faɗin Allah cikin Suratul Talaq aya ta 4, kuma dukkanin mata masu juna biyu a lokacinsu shine su sauke abin da suke da shi. Cikin hadisin Subai'a al-Aslamiyya, ita ta kasance tana auren Sa'ad ɗan Kaula, shi kuma ya fito ne daga gidan Amir ɗan Lu'ai. Yana daga cikin waɗanda suka halarci gwabzawar Badar, sai ya rasu ya bar ta tana da juna biyu. Bata ko jima ba bayan rasuwar shi sai ta haihu. A lokacin suna kuwa har da kwalliya ta yi, sai Abu Sanabi ɗan Ba'ak ya zo wajenta. Shi kuma ya fito ne daga gidan Aduddar, sai ya ce da ita, "Lafiya na ga kin cancara ado, ko kina son ki aure ne? Na rantse da Allah lokacin auren ki bai yi ba har sai kin yi wata 4 da kwana 10." Sai Subai'a ta ce, "Yayin da ya faɗi min haka, maraice na yi sai na tattara kayana na je wajen ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, na tambaye shi hakan. Sai ya bani amsa da cewa ai na kammala takabata tun lokacin da na haihu. Ya bani dama da in yi aure a duk lokacin da na ga dama." Wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi, hadisi na 1909 da kuma na 5318. Hakanan ma na Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nisa'i da Ibn Majah. Duk da hakan kuwa ba ta fita ko ina, a kullum tana cikin gida tare da Yasmin. Gaba ɗaya kadarorin da Muhammad ya mallaka an yi kwambatin ɗinsu zuwa kuɗaɗe. Waɗannan kuɗaɗe kuwa masu yawan gaske an haɗa da sebin ɗin shi gaba ɗaya. An zuba ma Yasmin da Zahra a banki domin kuwa su ne magadan shi. Haka lokaci ya dinga tafiya wanda kuwa akan dole kowa ya rungumi kaddara ya ci gaba da al'amuran shi. A kullum sai Mustapha ya kira Anta waya ya ji lafiyar Yasmin.
Har sa anti yake yi ta ɗauko ta ya yi ta kallonta a video call, hakan kuwa yakan sa anti dariya. Wani ikon Allah kuwa haka take yin shiru tana sauraron muryar shi kamar wacce take gane abin da yake faɗi. Duk da Mustapha baya kusa da Yasmin, sun shaƙu da juna sosai. Daidai da rana ɗaya kuwa bai taɓa kiran Zahra a waya ba, sannan bai taɓa ce ma anti ta bata su gaisa ba, amma kuma kullum sai ya tambayi ya take, ya lafiyarta, sannan ya ce kuma a gaishe ta. Haka idan ya yi waya da Fadila ma yana tambayar Zahra, wanda kuwa a koda yaushe Fadila takan tambaye shi dalilin da ya sa ba zai kira ta direct ba, amma ya dinga kawo mata wasu shashashin uzururruka kenan. Ita dai Fadila da take yi Allah ya sa su ƙare rayuwarsu a tare, domin kuwa ta sani sarai ba su daina son juna ba. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.